Abu na biyu, kiyaye rayuka. Yana daga cikin manufar siyasar Musulunci kiyaye rayukan jama'a domin samar da tsaro da zaman lafiya tsakanin al'umma. A Musulunci bai halatta ba wani ya zubar da jini ɗan uwansa sai dai da haƙƙin shari'a. Kuma domin a tabbatar da wannan hukunci, sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya hukunta ƙisasi a tsakanin al'umma, wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya cire wata gaɓa ta mutum a cire nasa, wanda ya yi rauni wa wani ya biya diyyar jini. Kuma sai Allah ya mana bayani akan hikimar da ya sa aka wajabta ƙisasi a cikin al'umma. Allah ya ce: "Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun." Kuma kuna da rayuwa a cikin ƙisasi, ya ma'abota hankula, tsammanin ko za ku yi taƙawa. Wato a nan za mu fahimci cewa ta hanyar zartar da hukunci ne kawai za a samu ɗorewar zamantakewar al'umma cikin nishaɗi da zaman lafiya da kuma fahimtar juna. Don haka a siyasar Musulunci duk wanda baya son wani ya rayu, to shi ma ba zai rayu ba. Wanda baya son wani ya amfana da wata gaɓarsa, to shi ma ba zai amfana da tashi ba. Abu na uku, kiyaye dukiya. Dukiya wata aba ce mai amfani a cikin al'umma, kasancewar tana da alaƙa da walwalar yau da kullum na jama'a. Wannan ya sa siyasar Musulunci ta ba da kulawa sosai a kanta. Shari'ar Musulunci ta nuna yadda bawa zai nemi dukiya mai albarka da yadda zai kashe ta hanya mai albarka. Ta kuma ƙulla dangantaka mai kyau tsakanin mai akwai da wanda ba shi da shi ta hanyar fitar da zakka, sadaka, kyauta, rance da sauransu. Ta kuma hana wanda ba shi da shi roƙo, sata, ƙwace, damfara da kuma fashi. A siyasa ta Musulunci dole ne mai arziki ya fidda zakka in lokacinta ya yi, in kuma ya ƙi, shari'a za ta karɓa da ƙarfi ta raba shi wa talakawa. Hikimar yin haka ita ce a rage talauci da yunwa a tsakanin jama'a ta yadda su talakawa ba za su sa ido a kan dukiyar da ba tasu ba, domin sun san suna da haƙƙi a ciki. Haka kuma shari'a ta haramta wa talaka taɓa kayan da ba nasa ba. Idan son zuciya ta ruɗi wani ya sace kayan wani, shari'a ta ce a yanke hannunsa ko hannunta. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wassariqu wassariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah." Kuma ɓarawo da ɓarauniya sai ku yanke hannuwansu bisa sakamakon ga abin da suka aikata akan azaba daga Allah. Abu na huɗu, kiyaye nasaba. Yana daga cikin manufa ta siyasar Musulunci a kiyaye wa ɗan adam dangantakarsa. Wato Allah Subhanahu wa ta'ala da ya halicci namiji da mace, sai ya sanya dangantaka da zuri'a a tsakani ta hanyar auratayya. Domin a kiyaye wannan dangantaka da zuri'a, sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta zina da kuma duk abin da zai iya jawo shi, ya kuma tanadi hukunci ga duk wanda ya aikata, namiji ko ta mace. Allah yana cewa: "Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda." Mazinaciya da mazinaci, to ku yi bulala kowanne ɗaya daga gare su bulala 100. A shari'ar Musulunci idan mutum ya yi zina ba shi da aure, a maza ko mata, bulala 100, in kuma ya yi aure ko ta yi aure, ana masa rajumu, wato jefewa har sai mai laifin ya mutu. Lallai wannan tsari ne shari'ar Musulunci abu ne mai kyau wanda zai taimaka wajen kawo ƙarshen matsalolin zamantakewa tsakanin maza da mata a wannan zamani namu da zinace-zinace suka yawaita a cikin al'umma, kuma zai magance yawan zubar da ciki da ake yi barkatai, ya kuma kawo ƙarshen wurgar da jarirai da ake yi a bola ko a lambatu. Abu na biyar, kiyaye hankula. Yana daga cikin manufar siyasa ta Musulunci a kiyaye wa jama'a hankulansu. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki ya karrama ɗan adam, ya ba shi nutsuwa da hankali da kuma hangen nesa. Da waɗannan ne aka bambanta ɗan adam da dabba. Don a kare wa mutum mutuncinsa da hankalinsa, sai shari'a ta haramta wa ɗan adam yin amfani da duk wani abin da zai sa maye kuma ya gusar da hankali. Allah yana cewa: "Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Ya ku waɗanda suka yi imani, abin sani kawai giya da caca da refu da kiban ƙuri'a ƙazanta ne daga aikin shaiɗan, sai ku nisance shi, wala'alla ku ci nasara. A hadisi an nuna cewa Duk abin da ke sa a yi maye giya ne, don haka irin abubuwa da matasa suke amfani da shi a yau na maye kamar wiwi, solution, ƙwayoyi da sauransu duka haramun ne. A shari'ar Musulunci ana ladabtar da masu wannan hali tare da waɗanda suke taimakawa masu musu ko wajen sayarwa ko saya musu. Wannan kuma ita ce ta bambanta siyasar Musulunci da siyasar mu a yau, a inda su 'yan siyasar ne suke samar da kayan maye da matasa don su fita cikin halinsu su musu aiki da gaske a lokacin neman goyon bayan jama'a. Kallo da sauraron mu, a nan za mu taƙaita da kawo muku wannan shiri, sai zuwa wani lokaci insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.